To jama'a, barka da warhaka da wannan lokaci, ga fassarar takaitattun labarai daga nan FVM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi. Akalla mutane 16 suka rasa rayukansu a hare-hare na sama da Isra'ila ta kai a kudancin Lebanon, duk da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran da nufin kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hari a wurare da dama cikin dare ɗaya, yayin da Hezbollah ta yi kirarin cewa ta maida martani ga hararen ƙasa na Isra'ila tare da kai sauran harare a matsayin ramuwar gayya wanda ya kashe wani sojin Isra'ila. Wannan karuwar ta jirkita tattaunawa da aka shirya yi tsakanin Amurka da Iran a Switzerland, inda Tehran ta ki shiga yayin da hararen ke ci gaba. Sai dai shugaban Amurka Donald Trump ya yi kira ga tsagaita wuta gaba ɗaya tare da kira ga dukkanin bangarori da su goyi bayan tattaunawa da ake ci gaba da yi. Tuwanan ko ministan harkokin waje Bianca Odumegwu Ojukwu ta tabbatarwa 'yan Najeriya da ke zaune a Afirka ta Kudu cewa ba za a yi watsi da wani ɗan ƙasar da ke son komawa gida ba bayan wa'adin ranar 30 ga watan Yuli da kungiyoyi da ke adawa da bakin haure suka kai wa 'yan ƙasashen waje da ba su da takardun izinin barin ƙasar. Rukunin farko dai na 'yan Najeriya 258 da aka dawo da su sun isa birnin Lagos a ranar Alhamis da ta gabata, inda ana sa ran wani rukuni na biyu za su iso a ranar Litinin mai zuwa. To ana shan takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International, kuma za ku yi sauraron labaran FVM Hausa kai tsaye a gidan rediyon Kausan da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma sai ɓangaren tsaro, inda dakarun Operation Haɗin Kai sun daƙile wani hari da mayaƙan ISWAP suka kai a sansanonin soji da ke Dutsen Kura ta hanyar Cara Buratai a ƙaramar hukumar Biyu ta jihar Borno a sanyin safiyar ranar Juma'a, kamar yadda mai magana da yawon rundunar Captain Muhammad Goni ya shaida wa manema labarai. Dakarun sun samu bayanan sirri tun kafin kai wannan hari, lamarin da ya ba da damar kaddamar da martani cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Har wayo ya ƙara da cewa jiragen yaƙin rundunar sojin saman Najeriya sun taka muhimmin rawa wajen tarwatsa maharan tare da jawo musu asara mai yawa. Tuwanan ko rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta kaddamar da bincike na musamman kan mutuwar wata ɗaliba mai shekaru 13 mai suna Maimuna Sani Salisu, ɗalibar makarantar St. Louis Secondary School. Tuni aka kafa kwamitin bincike ne ƙarƙashin jagorancin mataimakin kwamishinan 'yan sanda Shehu Idris tare da wakilai daga ma'aikatar shari'a, bayan dangin marigayar sun gabatar da wasu korafi. Maimuna dai ta rasu a ranar 13 ga watan Yuli bayan an kai ta wani asibiti a jihar Kano, yayin da mahukunta makarantar ke cewa ta rasa ranta ne sakamakon cutar asma da take fama da shi. Sai dai a gefe guda kuwa iyalanta na zargin cewa an yi mata bulala tare da tilasta mata yin durƙushe a matsayin hukunci. Tuni rundunar 'yan sanda ta gayyaci malamai uku tare da wasu ɗalibai da ma wasu shaidu domin ansa tambayoyi. Kwamishinan ɗan sanda a jihar Kano ya ba da tabbacin gudanar da bincike tare da tabbatar da cewa duk waɗanda aka samu da laifi za a gurfanar da shi a gaban kuliya. To ƙarshen takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi ke cewa ci gaba da bibiyan FVM Hausa kafar Facebook, YouTube da ma TikTok, har ma da gidan rediyon Kausin da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar.